Wallahi wani za ka yi mamakin mai roƙon shi ma mahaifinsa ne ko mahaifiyarsa. Iyaye fa, iyaye fa, waɗanda kamata ya yi kafin ma su nema an yi musu. Kuma abin takaicin da yawan mai irin wannan halin, sai ka ga yana yi a wani wurin da Allah bai yarda da wurin ba. Galibi haka za ka gani. Shine Bahaushe ke cewa in mutum ya ƙi sharan masallaci sai ya yi na kasuwa. Da yawa ana samun haka. Wallahi ka yi kanka hisabi ka gani a abin da kake yi domin Allah, wanda kake badawa cewan Allah kake nema ya mayar maka, da wanda kake don duniya, wanne fi yawa? Duk wanda ka ji yarin jaya, to kai dan wannan gidan ne. Idan ka fi fifita duniya, to shi kenan dan duniya ne mutum. Idan kuma ka fi dan lahira, to kai dan lahira ne. Ba ni na faɗa ba, sai na Aliyu ya faɗi wannan magana. Kuma duk sahabba annabi sallallahu alaihi suna da wannan fahimtar da na faɗi. Ba wani sahabi da bai da wannan. Zaka ji suna tambaya abin da bai taka kara ya karya ba mu a irin tunaninmu, sai ka suna ma tambaya a lahira ba matsala. Haka zaka ji suna ma annabi sallallahu alaihi fatawa, saboda sun san wal akhiratu khairun wa abqa. Ita lahira tana da matsala ɗaya, tana da mene? Daɗi biyu. Matsalan ita ce aka je ma Allah ba amalin salih, ba imani, ba aiki. Wannan kan matsala ce rigirigi. Amma tana da daɗi biyu, shine akwai alkhairi a cikinta kuma bai karewa, khairun wa abqa.